To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun matar Ɗahiru Sheikh Usman Bauchi ta fashe da kuka bayan rasuwar mijinta. Ita dai wannan matar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi tana daga ɗaya daga cikin matansa, inda kuma lalle wannan mutuwa ya girgiza ta sosai. Kuma wannan mutuwa ta babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba iya kaɗai ita ya girgiza ba, ya girgiza mutane da dama a wannan faɗin duniya. Domin babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi mutum ne na mutane, wanda lalle wannan bawan Allahn ya taimaki mutane da dama, wanda babu wanda ya isa ya san iyakarsu. Allah kaɗai ne ya isa ya san iyakarsu. Domin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi mutum ne ba mai son tara abin duniya ba. Za ka ga duk abin da Allah ya hore mishi, wurin da yake lallai ya taimaki masu ƙananan ƙarfi. Kullum dukiyarsa in ya same ta, Allah Allah yake ya kashe ta a hanyar gina masallaci ko wata makarantu wanda dai al'umma za su amfana ko da wani lokaci. Shine burin babban wannan malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda kuma a yanzu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kafa tarihi wanda duk duniya ba a samu kamarsa ba, wanda yake da 'ya'ya mahaddata Alƙur'ani mai girma da kuma jikoki da dama da tattaɓa kunne wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Lallai yana daga cikin manya-manyan malamai na duniya wanda Allah ya musu irin wannan baiwa, wanda kuma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi gashi Allah ya mushi baiwan shekaru, wanda ya kwashe shekaru 100 da wani abu a faɗin duniya, wanda kaga rayuwarsa ta albarka. Sannan kuma zaka ga mutane da dama suna son su haifi irin wannan 'ya'ya. To amma kuma abin da zai baka haushi shine sai ka ga mutanenmu na wannan zamani ko da sun haifi 'ya'ya, kwata-kwata ba za su sa su makaranta ba, balantana su karatun boko ko kuma su karatun addini. Haka wani lokaci zaka ga sun bar su suna ta gararan ba. Kuma wani lokaci ma abin da zai baka haushi, wani za ka ga ko da yana da kula da 'ya'yansa lokacin da yake da rayuwa, to amma kuma sai ka ga a ƙarshe wani Allah bai mai tsawon kwana ba. To da zaran kuma ya faɗi ya mutu, za ka ga wannan 'ya'ya babu wanda zai kula da su, babu wanda zai taimake su. Wani lokaci haka za ka ga an bar su hannun iyayensu mata, lallai su ta wahala da ƙananan yara, wanda sanadiyar haka ne wasu 'ya'yan sai kaga an ce to a ɗiba a kai su makaranta, wanda wani lokaci da kai su makarantar nan ma sai kaga an yi watan gari ɗaya da su, domin lalle asalin babansu ya riga ya mutu. To wasu ma daga nan wani lokaci in suka je makaranta, in sun samu mutanen kirki shikenan, in kuma an samu akasi sun samu mutanen banza, haka kuma za su bi wannan mutanen banza. A ƙarshe sai su taso su dinga shaye-shaye, suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili. Yanzu ku duba ku gani irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, abubuwa ne marasa daɗi, wanda duk mai shiga jihar Kano lalle ya san irin waɗannan abubuwa suna faruwa, inda za ka ga dai Kano lalle duk Najeriya an san gari ne na kasuwanci, wanda kuma tana daga cikin gari wanda duk kusan manyan masu kuɗin ƙasar nan ma za ka ga a jihar Kano suke. To amma kuma yanzu irin ta'addancin da 'yan daba suke wa mutane akan waya kawai sai ga an buga ma wuka an kashe ka ba tare da jin tsoron Allah ko manzon Allah ba, balantana kuma tsoron 'yan sanda wanda su ana ganin su ido da ido. Amma kuma haka za ga 'yan daba na lalle da sun ga mutum lalle sun cire makami sun daba mai sun kashe shi. Sannan kuma abin da zai baka haushi shine ko da an ma irin wannan aika aika, in ma kwanan ka bai kare ba, ka da sauran rayuwa, ko da ka je gurin 'yan sanda, maimakon su da aka ce ɗan sanda abokin kowa, in ka je wajen su su taimake ka, a'a, su ma ba taimakon ka za su yi ba. Abin da za su fara magana cewa lalle ka ɗauki kuɗi ka ba su, kuma da zaran lalle baka da kuɗi to ba abin da za a yi. Ko da ka kaddara ma wanda suka yi maka wannan aika aika a ce a zahiri lalle in ka gansu zaka iya gane su, to wallahi aikin banza ne matuƙar in baka ɗauki kuɗi ka ba su ba. Wannan kuma kamar da ake cewa ɗan sanda abokin kowa, lalle inda a ce abokinka ne ka ko zai iya taimakon ka ko ka da kuɗi ko bai da ko baka da kuɗi. In kuma abokinka ya zamanto lalle ba zai iya taimakon ka ba, dole sai ka da kuɗi, to kaga wannan abokin bai da amfani a wurinka. Dama shi wannan inkiya da ake 'yan sanda inkiya ce ta banza, wanda kuma inkiya ce wanda ba dace ba. Domin yanzu ga misali, ka dai ka duba ga wannan shirin wanda ake lalle na Brekete Family wanda ake kare haƙƙin ɗan ɗin nan. Yanzu ka duba gani irin ƙorafe ƙorafen da jama'a da dama za ka ga suna kawowa akan cewa lalle an zalunce su, sun je gurin 'yan sanda, amma maimakon 'yan sandan nan su ma su tsaya su taimaki wayannan mutane wanda aka zalunta, a ƙarshe su ma sai ga 'yan sandan lalle su ma ƙoƙarin da suke lalle su ƙara zalunta ka, abin kaga sai ya zama biyu. Sannan abin da zai baka haushi shine idan kuma an zo an kawo su ƙara a wannan Brekete Family, sannan kuma sai su dinga jan haushin mutum, wanda kuma kamar da mai Brekete Family yake cewa lalle Duk wanda ya kuskura ya kawo ƙara wannan guri, ya dinga taka nan da rayuwarsa, domin irin waɗannan mugayen mutane za su iya zuwa masa fake ka su kashe ka, domin suna hangen cewa yanzu fa asirin shi zai tonu. Kuma duk irin asirin mutum ya riga ya tonu, wani lokaci in irin 'yan sandan nan ne za a kori mutum daga aiki, wani har a haɗa mashi ɗori. To ganin haka lalle in ka zo ka tona mashi asiri, ko ma mai iya yi zai iya faruwa a kanka, kuma zai iya tare kai maka. To ko da wani lokaci ita dama haka rayuwa take lalle, sai kaga mutum lalle abin da ya san na gaskiya ne ba zai aikata ba, sai ya dinga aikata rashin gaskiya. Sannan kuma idan asiri ya tonu ka zo ka faɗa, kuma wasu ya zo yana jin haushin ka lalle, kuma ya ƙara ƙullatan ka, wanda kuma lalle idan da ya riƙe gaskiya, ya riƙe amanar ƙasa kamar yadda aka bashi amana, to da haka bata faru ba. Domin su 'yan sanda lalle an aje su ne domin su kula da dukiyan al'umma, sannan kuma duk wanda yake da matsala lalle ya je ya gaya musu, kuma su daure su yi mashi maganin wannan matsala. To amma yanzu abun ba haka yake faruwa ba. Yanzu da shari'a misali, da zuwa wajen 'yan sanda, da zuwa wajen lauyoyi, da zuwa kotuna, lalle duka yanzu abin ya zama to kasuwanci kawai, abin da na mai kuɗi. Matakar kai talaka ne ma, kar ka kuskura ka je wannan guri, domin ko da uwarka aka kashe, aka kashe ubanka, to ba abin da za a yi. Kuma wannan magana nake gaya muku gaskiya ne, ba ƙarya ne ba, domin duk wanda yake jihar Zamfara ko kuma yake jihar Katsina ko yake jihar Neja ko yake jihar Kaduna ko yake yankin Birnin Kebbi, lalle ya san wannan magana da faɗa gaskiya ne. Domin dai ai 'yan bindiga sun za suwa sace mutane su kai su daji inda za su ce lalle sai an ba su miliyan kuɗi, in ko ba haka ba za su kashe wannan mutane. Kuma sau nawa ake zuwa a gaya ma 'yan sanda ko sojoji lalle sai su ma ba za su iya tankara wa'annan mutane ba, sai da sun fi ƙarfin su, domin makaman da 'yan bindiga suke ɗauka za ka sun ce lalle su bindiga su bata kai wannan ba, da haka ba inda za su je. Wani lokaci ma idan su yi ƙoƙari shi lalle za a ce to lalle bari a yi maka tracking. To wannan tracking din za a yi maka lalle shi ma sai ka caji kuɗi mai yawa a hannunka a maka wannan tracking din. Kuma ko da an yi wannan tracking din fa, kar ka ɗauka idan an gano inda barayin suke lalle za su je da a'a, za su yi maka wani dai dan su ce za su yi maka tracking kawai su karɓi wannan kuɗi kawai dan su zuba aljihunsu. Amma ba wai idan an gano inda wannan barayi suke ba lalle a ɗauki mataki akan su. Idan kuma ga lalle an ɗauki mataki akan wannan barayi, sai dai in irin yaran nan ne 'yan iska wanda ba asalin 'yan bindiga ba, a'a, wannan kila sun saci dan wanka lalle sun aje shi a cikin gari ne, to irin wannan ne shine lalle 'yan sanda za su yi bindiddigi a ji a kama wanda aka ta wannan laifi, lalle a tuhume shi sannan kuma a hukunta shi. Amma in dai ko asalin manyan ne lalle ko da an yi bincike an gano in suke, to 'yan sanda lalle ba su ce bari su je wannan guri ba, domin sun tabbatar cewa lalle duk wanda ya kuskure tafi za a ga tafiyarsa, to amma lalle ba za a ga dawowansa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Dai har yanzu bayanin bai tabbatar mana, saboda ba wanda ya isa ya gaya mana ce mana ya tafi. Amma alamu ne ya nuna mana har muka gano akan hakan ya kasance.
Premier Radio.
Ni dai sunana, babban sunana Khadija, amma ana kirana a nan gidan Hajiya Inna. Da wannan sunan aka sani da shi. Marigayi shi shehina ne, malamina ne, mai murabbina ne. Shi ne ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana hanyar Ƙur'ani, ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk masoyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bani arziki na zama cikin iyalansa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dai har yanzu bayanin bai tabbatar mana, saboda ba wanda ya isa ya gaya mana ce mana ya tafi. Amma alamu ne ya nuna mana har muka gano akan hakan ya kasance. Mun yi shekara 27 zuwa da 8 da shi. Yarana shida da shi, alhamdulillah, duk mahaddatan Ƙur'ani. Marigayi kowane kalaminsa mai zama a zuciya ne, ba wanda yake iya gushe. Saboda ko magana kake da shi na ilimi yake nuna maka. Abin da zai gaya maka duk mai amfani ne duniya da lahira. Zai maka magana cikin kwanciyar hankali, cikin soyayya, cikin tausayi. In damuwa ya same ka, kamun ka gaya mishi damuwa, in ka gan shi damuwan ya tafi. Saboda da ka gan shi ka san hankalinka ya kwanta da shi, alhamdulillah. Amma alhalan shehi yanda ka gan shi, in ka ga tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaman shi da iyalansa, haka shi ma. In mata ne, kowace mace in aka ce mata za ta buga ƙirji ta ce shehi ya fi son ta. Kowacce in kai ka ji yadda yake maka, sai ka ga ya fi son ka akan kowa.
Wancan ɗin ma haka. Don haka sai ya kasance mu ɗin ma kanmu muna haɗe da kai. Muna son juna tsakaninmu. To haka yaran ma duk suna cikin soyayya da kwanciyar hankali da shi. Burinsu kawai su ga babansu ya ce yi, a take za su yi, bari a take sun bari. Ba wanda yake so ya ga wani abu ya taɓa shi. Mu huɗu ya bari. Alhamdulillah.
Premier Radio.